Majiyoyin sun ce 'yan ta'addan da suka fito daga Kainji National Park sun afkawa kasuwar ne da misalin ƙarfe 4 na yamma, inda suka kewaye kasuwar tare da yanka 'yan kasuwa da masu siyayya, sannan kuma suka yi garkuwa da wasu da dama, musamman ma mata da yara. Rahotanni sun nuna cewa fiye da sa'o'i 12 bayan harin, masu ceto daga ƙauyuka makwabta har yanzu suna kan tattara gawawwaki daga dazukan da ke kusa da yankin, tare da taimakawa wajen yin jana'izar jama'a. Majiyoyi sun tabbatar da cewa gawarwaki 43, ciki har da na Musulmi da Kirista ne, aka binne su a jana'izar jama'a ranar Lahadi, yayin da bincike da aikin ceto ke kan ci gaba. Al'ummar da abin ya shafa tana kusa da garin Papiri da ke karamar hukumar Agwara, inda aka sace fiye da ɗalibai 200 a makarantar St. Mary Catholic School a ranar 21 ga watan Nuwamba shekarar 2025. Majiyoyin sun ce bayan harin kasuwar, inda aka ɗaure akalla 'yan kasuwa 30 aka yanka su, 'yan ta'addan sun kuma shiga cikin al'umma suka dinga harbi da ƙona gidaje, tare kuma da kashe ƙarin mazauna yankin. Sun kuma kwashe kayayyakin abinci da kayayyaki masu daraja kafin su banka wa kasuwar wuta. Rahotanni dai sun nuna cewa maharan sun ci gaba da hare-haren tun daga ƙarfe 4 na yammaci har zuwa safiyar ranar Lahadi. Wasu mazauna sun kiyasta adadin waɗanda suka mutu ɗin da cewa sun kai 60, wasu kuma sun ce adadin zai iya zarta haka, domin da dama sun gudu da raunuka da kuma harbin bindiga. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Niger, Obe Nuhu Nana, ya ce maharan sun kuma kai hari ofishin 'yan sanda da ke ƙauyen Shafaci da kuma makarantar Katolika a ƙauyen Sukumbara, inda suka kwashe babura biyu da lalata kadarorin makarantar. Ya ce gwamnatin jihar Niger ta yi matuƙar damuwa da wannan bala'i, tana kuma ta aiki tare da gwamnatin tarayya da hukumomin tsaro don magance ƙarin hare-hare, tare da kira ga jama'a da su kasance cikin shiri da kuma lura. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya umarci ministan tsaro da shugabannin rundunonin tsaro na Najeriya da Sufeta Janar na 'yan sanda da kuma shugaban hukumar DSS da su bi sawun maharan su kuma kamo su domin su fuskanci shari'a. Sahura Usman, FVM Hausa International.